Sabon jagoran addinin ƙasar Iran Mojtaba Khamenei ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta ɗauki fansa kan mutanen ƙasar da suka rasa rayukansu a hare-haren da aka kai, ciki har da yara da ɗaliban makarantar Minab. A cikin sanarwarsa ta farko tun bayan naɗa shi a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar, Mojtaba Khamenei ya ce Iran ba za ta manta da jinin mutanen da aka kashe ba, yana mai jaddada cewa dole ne a nemi adalci ga waɗanda suka rasa rayukansu. Sanarwar da gidan talabijin na gwamnatin Iran ya karanta ta nuna cewa sabon jagoran na ganin wajibi ne ƙasar ta mayar da martani kan hare-haren da suka yi sanadiyyar mutuwar fararen hula. Ya bayyana cewa dole ne mu nemi adalci ga mutanen Iran da suka rasa rayukansu a hare-haren da aka kai. Za mu ɗauki fansa kuma ba za mu manta da jinin waɗanda aka kashe ba. Baya ga haka, sabon jagoran ya kuma buƙaci a rufe sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, yana mai cewa kasancewarsu a yankin na ƙara dagula lamuran tsaro da siyasa. Mojtaba Khamenei ya kuma jaddada cewa Iran za ta ci gaba da rufe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar man fetur a duniya. A cewarsa, wannan mataki na daga cikin hanyoyin da ƙasar za ta bi wajen kare muradunta da kuma martaninta kan matsin lamba da take fuskanta daga wasu ƙasashe. A ranar Litinin ne aka ayyana Mojtaba Khamenei a matsayin jagoran addinin Iran na uku, bayan da cibiyoyi da hukumomi daban-daban na gwamnatin Iran suka bayyana goyon bayansu gare shi. Hakan ya haɗa da ɓangaren gwamnati, shari'a, soji da sauran hukumomin tsaro da suka nuna mubaya'a ga sabon jagoran. Naɗin nasa ya zo ne a wani lokaci da ake ci gaba da tattaunawa kan yanayin siyasar yankin Gabas ta Tsakiya da kuma dangantakar Iran da ƙasashen Yamma. Haka kuma rahotanni daga kafafen yaɗa labarai sun nuna cewa ana ci gaba da magana kan batun lafiyar sabon jagoran. Sai dai masu nazarin siyasar duniya na ganin cewa jawabin farko na Mojtaba Khamenei na nuna yadda Iran za ta ci gaba da tsayawa kan manufofinta na tsaro da diflomasiyya a yankin, musamman dangane da rikicin da ke tsakanin ƙasar da wasu ƙasashen duniya. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.